Mai azurta bayinsa, mai karamci gare su, yana yalwata arzikinsa ga wanda ya so a cikin bayi, yana kuntatawa wanda ya so. Allah ta'ala shine al-azizul Hakim, mabuwayi mai hikima cikin al'amuransa. Ina godiya ga Allah ta'ala, ina yabo gare shi, ina neman gafara Allah, ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa bayin Allah na gari masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, yan uwana, ina muku wasiya da ni kaina da takawa da kiyayar dokokin Allah. Allah ta'ala na faɗa cikin Alqur'ani ya ce: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dukkan wanda ya kiyayi dokokin Allah, dukkan wanda ya ji tsoron Allah, dukkan wanda ya bi umarnin Allah ya nisanci haninsa, yaj'al lahu makhraja, zai bashi mafita daga dukkan wani kunci ko damuwa. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa ya ce: wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Dukkan wanda ya kiyaye dokokin Allah, dukkan wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai yassare masa cikin al'amuransa. ‘Yan uwana, ku sani cewa a yau ɗin nan da muke rayuwa, mutane suna koke game da halin da aka samu kai a ciki na kunci, tashin farashin kayayyakin masarufi, rayuwa ta yi kunci, al'amura sun canza ba kamar yadda aka saba ba. Da yawa za ga mutane suna zuwa kasuwa, 'yan kasuwa suna cikin fargaba da tsoro, banda masu albashi wanda komin yawa albashin za ka yi mamaki kaga mutane suna cin bashi yau da gobe. Dukan wannan al'amura ne na kuncin rayuwa da yake gudana a wannan lokaci, wanda ya kamata mu tambayi kawunan mu sababi na canzawar hali daga yalwa zuwa kunci, daga kwanciyar hankali zuwa damuwa. Ya kamata mu riƙa tambayar kawunan mu irin yanayi da muka samu kanmu a ciki, menene sababi na wannan, menene ya sanya ƙarancin albarka a cikin abin da mutane suke mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin addu'a a cikin alkunutunsa inda yake cewa: Allahumma hdina fi man hadaita wa afina fi man afait. Yana cewa: wa barik lana fi ma atait. Ma yana roƙon Allah, Allah yayi albarka cikin abin da ya ba mu. Wannan yana cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kenan roƙon albarka abu ne wanda yake muhimmi ga dukkan mutane. To mecece albarka kuma ta yaya ake samunta? Yan uwana, albarka wato wani al'amari ne da Allah ta'ala ya sanya a cikin rayuwar mutane. Yayin da ya sanya albarka sai rayuwa ta inganta ta yi kyau. In kuma Allah ya cire albarka a rayuwa, to al'amura baki ɗaya sai su lalace. Rayuwar ɗan adam ba za ta tafi a miƙe ba in babu albarka a ciki. In ma akwai arziki, in Allah ya cire albarka a wannan arziki, to arzikin zai zamo ba shi da amfani. Gashi nan a hannu da yawa amma baya amfanar da mutum komai. Dan me? Saboda babu albarka a ciki. Yan uwana, shi yasa albarka ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙonta a cikin addu'arsa. Albarka a cikin dukiya ba wai yawanta ba ne, albarka a cikin yaya ba wai yawan su ba ne, albarka a cikin ilimi ba wai yawan shi ba ne. A'a, albarka shine Allah ya sanya dace ga bawa a cikin arzikin da ya bashi, da 'ya'yan da ya bashi, da ilimin da ya bashi, da rayuwarsa baki ɗaya, ta yadda al'amuransa za su zamo sun daidaita. Zai zamo abu kankani ya wadatar da shi, ya gamsar da shi. Ita albarka wani al'amari ne da yake daga Allah. Allah shi yake sanya wannan albarka a cikin dukkan al'amurra. Abu ne wanda yake ido baya ganin shi, ba a iya taɓa shi, amma ana iya ganin tasirinsa a cikin rayuwar mutum. Idan Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar mutum, zai samu kwanciyar hankali. Abin da yake hannunsa komin kankantarsa zai ishe shi ya samu wadata, sannan kuma zai samu wato ni'imtuwa da abin da Allah ta'ala ya bashi na arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sanya albarka ne da falalarsa da kuma kasancewar bawa idan ya zama mai da'a ga Allah, sai Allah ya sanya masa albarka cikin dukkan al'amuran wannan bawa din. Albarka ita ce wacce in Allah ya sanya ta a cikin abu da yake kankani sai ya zamo da yawa. Idan Allah ya cire albarka a cikin abin da yake da yawa sai ya zamo kankani. Albarka in Allah ya sanya ta a gida, ko mun kankantar gidan sai yi yalwa. Albarka in Allah ya zare ta a cikin gida, ko mun faɗin gidan sai ya zamo kamar wato wani kurkuku. Wannan ita ce albarka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake roƙon Allah ya sanya masa wannan albarka a cikin abin da ya bashi. Dukkan musulmi ya kamata ya roƙi Allah wannan albarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi girbi a garin Madina aka kawo masa dabino sabon girbi wanda aka cire, sai manzon Allah ya addu'a ya ce: Allahumma barik lana fi madinatina, ya Allah ka yi mana albarka a cikin garinmu na Madina.
Wa fi simarina, ya Allah, ka yi mana albarka a cikin 'ya'yan itacenmu. Wa fi muddina, ya Allah, ka yi mana albarka a cikin mudunmu. Wa fi sa'ina, ya Allah, ka yi mana albarka a cikin sa'inmu. Barakatan ma'a baraka, ya Allah, ka sanya albarka akan albarka. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙon albarka ga dukkan garin Madina, yana roƙon albarka ga abin da aka girbe na kayan gona, yana roƙon albarka a cikin mudu na kasuwa da sa'i da ake awo. Allah ya sanya albarka ta yadda idan aka yi awo da wannan sa'i, abin da aka auna sai ya zamo mai albarka, sai ya zamo mai amfani, sai ya zamo amfanin sai yawa. Kaga manzo Allah yana roƙon Allah albarka a cikin dukkanin al'amura. To haka mumini ya kamata ya riƙa roƙon Allah albarka a cikin dukkan al'amuransa. Kuma ku sani cewa ana samun wannan albarka ne da al'amura da dama da shari'a ta nuna mana, da Alƙur'ani da sunna sun nuna mana al'amuran da ake samun albarka ta hanyar su. Daga ciki akwai yawan ambatan Allah da zikiri. Yawan tuna Allah da yawan ambatan Allah sababi ne na samun albarka a cikin rayuwa. Karanta Suratul Baqara yana sanya albarka a cikin gida, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Muslim, ya ce idan mutum ya shiga gidansa, idza dakhala ar-rajulu baitahu fa dhakara Allah, da zai shiga gida sai ya ambaci Allah, ma'ana yayi addu'a ta shiga gida, ya ambaci Allah, yayi addu'a ta shiga gida. Fa dhakara Allah inda dukhulihi wa inda ta'amihi, da aka masa abinci kafin ya kai baka yayi addu'a, yayi bismillah, ya ambaci Allah. In yayi wannan, qala shaytanu, sai shaydan ya ce la mabita lakum wala asha, yana gaya wa ƴan uwansa shaydanu, ku dai a wannan gida ba ku da masauki, ba ku da abinci. Ma'ana addu'ar da kai ta koran maka dukkan shaydanu. Idan gidanka ya zama babu shaydani ko dai, kaga albarka kuma za ta shiga wannan gida kenan. Saboda haka ambatan Allah da addu'a in zaka shiga gida yana daga cikin abin da yake janyo albarka. Karanta Suratul Bakara yana sanya albarka a cikin gida, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ikra'u Suratul Baqara, ya ku musulmi, ku karanta Suratul Baqara a cikin gidajenku, fa inna akhdaha baraka, ruko da Suratul Baqara, karanta ta akwai albarka a ciki, wa tarkaha hasra, ƙyale ta da rashin karatun Suratul Baqara akwai hasara, akwai nadama a ciki. Wala tastati'u hal batala, kuma Suratul Baqara ta fi ƙarfin matsafa, su ne albatala. Duk wanda yake karanta Suratul Baqara to wani matsafi ya fi ƙarfin wannan da ya cutar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana nusashe mu cewa karanta Suratul Baqara yana sanya albarka, yana janyo albarka ga mai imani. Yan uwana, daga cikin abin da yake janyo albarka yawan istighfari, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Surat Nuh. Annabi Nuhu yake gaya wa mutanensa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ya mutane na, ku yawaita neman gafara a wajen Ubangijinku domin shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, zai saukan muku da ruwan sama da dama daga sama, wa yumdidkum bi amwalin, zai wato kare ku da dukiya, wa banina, da 'ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sanya muku koramu a cikin garuruwanku, kuma ya sanya muku gonaki, shine jannat, ma'ana zai yalwata muku cikin arzikinku. Yawan istighfari yana sanya albarka a cikin ƙasa, yana sanya albarka a rayuwar mai imani. Daga cikin abin da ya kamata mummuni ya yi taharri, ya kirdada na albarka, shine halartar sallar jam'i ta alfijir a cikin jama'a, halartar sallar asubahi a cikin jam'i. Wannan yana cikin abin da yake sanya albarka ga rayuwar mai imani. Sannan kuma da yin sammako wajen neman arziki da Allah ta'ala ya ba da izini bayi su nemi arziki. In za ka nemi arziki, ka fita ka yi sammako, domin me? Manzo Allah ya ce Allah ya sanya albarka a cikin sammakon al'ummata, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Dawuda, manzo Allah ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Saboda haka sallah alfajir a cikin jam'i, sannan da yin sammako wajen fita sana'a, Allah yana sanya albarka a cikin wannan. Yana daga cikin abin da yake janyo albarka yawan addu'a da roƙon Allah ita albarka din, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aqil ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Wata rana Aqil ya yi aure, sai abokan arziki suka zo suna yi masa fatan alheri, suna cewa bir rafa'i wal banin, Allah ya kawo yalwa, Allah ya kawo ‘ya'ya, irin yadda ake faɗa bisa al'ada an yi aure. Sai ya ce la taqulu dhalik, ku daina faɗa wannan magana, ku ce ku daina cewa bir rafa'i wal banin. Ga addu'ar da manzo Allah ya koya mana, ga abin da ake horon mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ce mana ake in mun yi aure barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, Allah yi muku albarka ya ku wannan ma'aurata. Haka ake cewa in an yi aure, ba wai a ce Allah ya kawo mai ake cewa Abin nan ya'ya da wane ne, wannan duk ya shiga cikin wannan addu'a. In mutum ya aure, ka ce barakallahu laka wa baraka alai. Haka manzo Allah ya koya wa sahabbai, haka ya ce ayi addu'a. Ba a ce ba Allah ya kawo kazantar ɗaki, Allah ya kawo menene, Allah, a'a, ba haka za a ce ba. Ga addu'a ta albarka, in aka yi ta komai ma ya shiga wannan albarkar. Saboda haka duk wanda ya aure, in za mai addu'a sai a ce barakallahu laka wa baraka alaika, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Yana daga cikin abin da yake tabbatar da albarka yawan gaisuwa ta musulunci, domin Allah ya ce zai sanya albarka ga waɗanda suke yin gaisuwa ta musulunci, shine sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sallama din tana janyo albarka, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza dakhaltum buyuta, in za ku shiga gida, fasallimu ala anfusikum, ku yi sallama ga kawunanku, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa daga Allah mai albarka, daddadar gaisuwa. Saboda haka yin wannan gaisuwa yana sanya albarka a cikin rayuwar mutane. Mu yawaita yi wa juna sallama duk inda muka haɗu. In mun kewaya mun kewayo, mu yi sallama mu gaisa. Duk inda muka haɗu mu yi sallama, yana cikin abin da yake sanya albarka. Yana daga cikin abin da yake sanya albarka a cikin kasuwanci yin gaskiya da bayyana hakikanin al'amari na wannan haja da ake ciniki a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce albayyani bil khiyar, masu ciniki guda biyu suna da zaɓi, ko dai su tabbatar da cinikin ko su fasa. Malam tafarraka, muddin ba su rabu daga inda suke ba. Fa in sadaka wa bayyana, idan masu ciniki da mai saye da mai sayarwa suka yi gaskiya, suka bayyana gaskiya cikin ciniki, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya albarka cikin cinikin, albarka cikin kuɗin da za a baka kai ɗan kasuwa, albarka cikin hajar da zaka siya kai mai saye. Burika lahuma fi bai'ihima. Wa in kadhaba wa katama, in suka yi ƙarya, ko dai mai saye ƙarya ko mai sayarwa yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye abin da ya kamata a bayyana, muhiqat barakatu bai'ihima, sai a cire albarka a wannan kasuwanci. Duk abin da za a samu na kuɗi ba shi da albarka, ko an tara ba za a ji daɗinsa ba. In kai ƙarya ya sai maka da abin, a bisa ƙaryar da kai abin ba zai amfani ka ba, dan ba shi da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa za a cire albarka ga dukkan ciniki da aka ɓoye, aka yi ƙarya, aka ɓoye abin da ya kamata a bayyana a ciki. Sada zumunci yana sanya albarka a rayuwar mutane, yana yalwata arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zuwa cikin hadisi manzon Allah ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi, wanda yake so a yalwata masa cikin arzikinsa, wa yunsa lahu fi athari, a ƙara masa cikin rayuwarsa, falyasil rahimahu, ya sada zumunci. Sada zumunci yana sanya albarka a cikin rayuwa, yana yalwata arziki. Kyautatawa masu rauni, ihsani ga masu rauni yana sanya albarka ga shi mai ihsani din a cikin dukiyarsa da cikin rayuwarsa. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, shin mutane kuna tamanin cewa nasara da kuke samu, arziki da ake yalwata muku, ba dalilin masu raunin cikin ku ba ne, shi yasa Allah yake tausaya muku? A wata riwaya ta Imam Nasa'i ya ce inna ma yansurullahu hadhihi al-umma bi dha'ifiha, Allah yana taimakon wannan al'umma ne saboda masu rauni da ke cikin al'umma, bi da'awatihim wa salatihim, roƙon Allah da suke yi da kuma sallar da suke yi, wa ikhlasihim, da kuma ikhlasi ga Allah, sai Allah ya yalwata al'umma din. Saboda haka masu rauni yin ihsani gare su yana cikin sababi da yake janyo albarka a cikin al'umma. Idan albarka ta shiga rayuwar mutum, to rayuwa za ta yi kyau. Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kai masa ruwa ban daki na aje masa, bayan na fito ya je ya biya buƙata. Da manzo Allah ya fito sai yake tambaya, wane ne ya kai min ruwa ban daki? Sai na ce ni ne ya manzo Allah. Sai ma'aikin Allah ya yi addu'a ga Abdullahi dan Abbas, ya ce Allahumma faqihu fid dini, ya Allah ka bashi ilimin addini. Daga nan Abdullahi dan Abbas duk mun sani yana cikin masana masu ilimi a cikin sahabbai, dan albarka addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu sani cewa auren mace mai addini yana cikin abin da yake kawo albarka, domin manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, yace mutane suna aure saboda dalilai guda huɗu. Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha, dan matar tana da kuɗi, wali hasabiha, dan yan gidan manya ce, wali jamaliha, dan kyakkyawa ce, wali diniha, dan matar tana da addini. Fazfar bi zati dini, ya kai bawan Allah ka rabauta da mai addini, taribat ya daka, hannunka zai danko. At-turab shine ƙasa. Wannan malam yake cewa yana cikin hikimar Larabawa, in suka ambaci ƙasa suna nufin yalwa kenan. Duk mutumin da yake da mace mai addini, to Allah zai sanya masa albarka a cikin gidansa. Albarka in ta sauka a gida tana yalwata wannan gida koda da ƙarancin abin hana a cikinsa.
Albarka in ta sauka a gida tana sanya masu gidan su zauna cikin kwanciyar hankali. Neman dukiya ta halal tana sanya albarka a cikin wannan dukiya. Cin riba yana kwashe dukiya, yana kwashe albarka a cikin dukiya, domin Allah ta'ala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana cire albarka a cikin dukiyar riba, amma yana yalwata dukiyar da ake ainihin wato sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya san duk mutumin da yake mai butulci, mai yawan saban Allah. Idan mun duba waɗannan misalai, ƴan uwana, za mu ga cewa babban misali na albarka shine da'a ga Allah. Duk abin da aka ambata ayyukan da'a ne. Kenan biyayya ga Allah shi yake sanya albarka a rayuwar mutum shi ɗaya, shi yake sanya albarka a cikin gidansa da 'ya'yansa da dukiyarsa. Yin da'a ga Allah shi yake sanya albarka a cikin al'umma baki ɗaya, domin Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya buga misali game da alƙaryar da ya sanya mata albarka da alƙaryar kuma da ya cire mata albarka. Garuruwa ne guda biyu da Allah ya buga misali a kansu a cikin Alkur'ani. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, da a ce ma'abuta alƙarya sun yi taƙawa, sun yi imani da Allah, sun yi taƙawa, sun nisanci sabon Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkatu daga sama, wal ard, kuma mu buɗe albarkatu na ƙasa. Walakin kazzabu, sai dai suka ƙaryata manzanninmu, suka ƙi bin umarninmu, ji Allah. Fa akhadnahum bima kanu yaksubun, muka kama su da abin da suke aikata na laifi. Kaga Allah ce walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. In an yi imani an bi Allah, Allah zai buɗe albarkatun sama da ƙasa. Sai mu tambayi kawunan mu, me yake kawo mana kuncin albarka a cikin rayuwa, a cikin al'amura da ke hannunmu, a cikin kasuwanci, a cikin gonaki? Me ya sabubba? Ko shakka babu daga cikin sababi, yana daga cikin sababi yawan saban Allah, ƙin bin umarnin Allah yana cikin sababin ɗauke albarka. Rashin ɗa'a ga Allah zai sanya rashin albarka a cikin rayuwar mutane, zai musanya musu aminci da damuwa da tashin hankali, zai musanya musu yalwa arziki da kunci da talauci, kamar yadda muke gani yanzu a rayuwarmu. Sai Allah ya buga mana misali game da mutanen Saba, garin da yake ƙasar Yaman. Allah ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. In kuna so ku ga alama ko babbar aya akan wannan magana da Allah yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, to ku duba rayuwar mutanen garin Saba a ƙasar Yaman. Allah ce haƙiƙa aya ta kasance gare ku dangane da waɗannan mutane. Jannatani an yaminin wa shimal, gonaki ne masu ɗaukan hankali dama da hagu, cike da albarka a wannan gari na Saba. Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Ga arziki an baku, yake buƙata dama? Arziki na abinci an baku, dangin abinci iri iri, ku ci ku yi wa Allah godiya. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga gari an baku mai albarka mai daɗi, duk abin da kuke so ku ci cikin kwanciyar hankali, kuma ku nemi gafarar ubangijin ku ya yafe muku, domin rabbun ne ghafur, mai yawan gafara ga masu kuskure. Allah ya ce fa a'radu, sai suka juye baya, suka ce a'a, ai wannan gonakin da ka gani dabarar mu ne, mun iya tsarin noma ne, ai muna da dabaru na noma, mun iya seta yadda al'amura za su kasance. Muka fa a'radu, sai suka juya baya, suka ce a'a, suka kida ga Allah. Sai Allah ya musanya musu wancan arzikin da abin da yake makuntaci. Fa arsalna alaihim sailal arim, sai muka buɗe musu kogunan, suka yi ambaliya baki ɗaya, suka cinye gonakin duka. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawati ukhlin khamtin wa athin wa shay'in min sidrin qalil. Muka musanya musu wannan jannatani din na an yamini wa shimal, gonaki masu albarka aka musanya da waɗanda suke zawati uklin khams, abin da yake dan abu ne kankani wanda in an ci ma ba zai gamsar ba. Aka musanya musu wancan arziki da abin da yake bayi da amfani. Ya zamo arzikin da suke gani suna ganin dabarar su ce Allah ya ɗauke. Dan me? Dan sun juya baya ga barin yi wa Allah biyayya. Wannan misali ne Allah ya buga mana game da albarkar da yake saukowa in an yi masa da'a. In aka juya baya ko aka yi tawaye, sai ya ɗauke albarkarsa. Ku je duk abin da za ku yi ku yi, Allah yana ganin ku. To wannan misali ne da ya kamata mu ɗau izina da shi. Allah yana gaya mana dan ya zamo wa'azi gare mu. Lalle kuncin rayuwa, lalle hali na damuwa da muke ciki, daga cikin sabubba mafi girma shine rashin bin Allah sau da ƙafa, saba wa Allah, juya baya ga barin bin umarnin Allah. Mutane suna ganin dabarar suke tafiyar da rayuwarsu. To a ƙarshe sai Allah ya ƙyale su da dabarar su, kuma ba su da mafita. Allah ya ɗauke albarkarsa. Ko da an samu kuɗin babu daɗi, ko da an samu arzikin babu kwanciyar hankali. Saboda me? An yi tawaye ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan wajen ne nake gaya muku cewa In ba ku manta ba, ana ta bayani game da abin da ya faru a wannan gari na wannan la'ananne da ya faɗi mummunar magana game da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yanke masa hukuncin kisa. To kun ji labari, kun san wasu arna guda biyu daga kudu sun zo sun ce sun yi appeal su a madadinsa, sun ɗauka ƙara a madadinsa, su arnan guda biyu daga ainihin kudu, daga Lagos. Yanzu kuma an kai abin nan ɗin kotu, ma'ana an ƙara yin gaba, suna cewa sai sun ga inda ainihin wato abin nan al'amarin ya tura ya buzu naɗi, kamar yadda ake cewa. Arnan sun ce su ba za su bari a zartar da wannan hukunci ba. Abin da ya rage shine su kuma lauyoyin musulmi yanzu su dage su ga cewa sun tsaya tsayin daka, lalle sai an tabbatar da wannan hukunci. Dalili ko saboda rashin tabbatar da wannan hukunci zai ƙara ba da dama ga wasu su ci gaba da irin wannan ainihin al'amari mummuna a wannan gari mai albarka da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka yana da kyau musulmi su yi addu'a, sannan lauyoyi na musulmi su haɗa ƙarfi, duk abin da ya kamata a taimake su da shi a taimake su, don su ma su tsaya su tabbatar duk inda za a je wannan hukunci sai ya tabbata, sai an kashe wannan la'ananne wanda ya wannan mummunan jafa'i ga musulmi baki ɗaya. In an yi haka, to ko shakka babu zai zamo wato izina ne, zai zamo wa'azi ga irin waɗanda suke aikata wannan mummunan laifi a halin da ake ce kenan. Wannan yana nuna mana cewa lalle musulmi suna da ƙalubale a gabansu. Kuma kuna jin abubuwan da yake faruwa a kowane lokaci. A wannan watan kuna ji a ƙasashen Turawa da ake ɓatanci ga musulunci, ba don komai ba saboda duk abin da za a yi a ga ce an kawo ƙarshen musulunci sai an aikata. Makiya musulunci ba za su daina aiki ba. Abin da ya kamata musulmi su koma ga Allah, su riƙe addinin su da gaske, su bayyana cewa su kuma yanzu ma za su fara aikata addini, yanzu za su riƙe addinin ma da gaske. Abin da ya kamata waɗancan arna su gani kenan yayin da su suke ƙoƙarin ɓatanci ga musulunci, kuma musulmi tsaya su kuma tsayin daka su ga cewa ba su ƙyale wani yayi wargi da addinin su ba, kowane ne shi kuwa, su ɗau matakai da ya kamata domin tsare iyakokin addinin su. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan waɗanda suke jafa'i ga addini, Allah ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya kama mana ƙarshen su, Allah ta'ala ya mai da kaidin su kawunan su, Allah ya tsare addinin sa, Allah ta'ala ya tsare musulmi a ko'ina suke. Ƴan uwan da suke cikin kunci da damuwa a ƙasashe da dama, ƙasar China, ƙasar Burma, ƙasar Suriya, Allah ta'ala da Palestine, Allah ya yaye musu, Allah ya yalwata musu cikin halin da suke ciki, Allah ya kawo ƙarshen zalunci da ake zalunta su. Mu ma a ƙasar mu Allah ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali, Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya, Allah ya mana afuwa akan kurakuran mu, Allah ya ba mu shugabanni na gari waɗanda za su wakilce mu a matsayin mu na musulmi, su ma suna da awar su musulmi ne. Allah ta'ala ba su ikon tabbatar da wannan musulunci din a inda suka je wakilci gare mu, su ga cewa ba a taɓa musulunci sun yi shiru ba. Allah ta'ala ba su ƙwarin gwiwa da ƙarfi na zuciya su tsare addini a ko ina suke. Allah ta'ala ya sa su tuna cewa su musulmi ne, kuma ya ba su ikon kare musulunci da musulmi a ko ina. Allah ta'ala ya kwantar mana da hankali a ƙasar mu, Allah ya yaye mana dukkan damuwa, dukkan wani ta'addanci da yake faruwa, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen sa. Allah ya yalwata mana a cikin kasuwannin mu, Allah ya mana albarka a cikin damunar mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.